Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 25. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa su cike da mutunta juna. Alhaji Ado ya ce, gobe za a ciro kuɗin abinki, a biya Alhaji na kowa kuɗin shi. Alhaji Bello ya ce, bayan ɗaurin aure za a yi gagarumin walima. Alhaji Sani ya ciro rafar 100,000 guda uku ya ce, ga sadakin amarya da duk abubuwan da ake yi. Bakin ciki ya turnike Zaid, shi fa neman aure ce su zo mishi ba san iyawa ba. Bai san lokacin da ya miƙe ya fita ya bar falon ba. Ba su damu da shi ba don ba su ma lura da ya fita ba. Ba jimawa suka tafi. Mai raɗi taka rawa ta yi dan daɗi da ta ji sun dangwalo arziki. Har cewa Ziyada take ta gotawa bayan ta da goya ta, ta share mata hawaye. A zuciyarta take hasko yadda rayuwa za ta canja mata. Za ta fito gari ta taka duk wanda ya taɓa ta. Za ta gurza wa maƙiyanta rashin mutunci. Ziyada kan farin ciki da muƙi ranta za ta auri farin cikin ranta. Wai ita za ta zama matar Zaid Salam Audu a cikin kwana 2. Ta matsa ranar ta yi. Bata so yin wata gayya ba, amma mummy ta ce sai ta gayyaci ƙawayenta da ta ba wani yawa ne da su ba. A cewa ta za a yi ta auri mutum kamar Zaid amma ba wanda ya sani. Dole ta gayyato ƙawayenta. Haka ne ta haɗa BC ta tura wa ƙawayen nata. Ita ma mummy aka wuce gidan tsohuwar ƙawar ta Hajiya Aliya tana buɗe mata hanci, ita za ta zama surukar Zaid Sadam. Alhaji na kowa ya mamakin ganin cek da ya daga akaunt ɗin Ado Mali, wai da sunan biya ma Alhaji Abba bashi, wanda daga kotu aka turo mishi, ba haka ya so ba. So ya kunta ta ma Hajiya Mero, amma ya iya karawa da Alhaji Ado Mali kamar karawa kifi ne da mage. Juma'a. Bayan sallar Juma'a ne a babban masallacin Juma'a na Central Mosque, dubbannin jama'a suka shaida auren Zaid Sadam Audu da amaryarsa Ziyada Abba Audu a bisa sadaki naira 300,000. Wasa farin girki. Kafin a ɗaura auren jiya kamar ya hana wannan ɗaurin auren, jiya kamar ya harbe Baba Ado da ya fi kowa zaƙewa a gurin. Da aka ɗaura auren kuwa gaban shi ya tsananta faɗuwa, wai yau shi ne aka ɗaura ma aure? Zai rantse ya ji girman da ke shiga kan shi, ya ji kulawa da nauyin Ziyada a kan shi. To ya ce muku auren zai yi ƙarko? Wulaƙanta ta kawai zan yi na sake ta. Ya san Central Mosque ne na garin Kano dole ta cika, balle sallar Juma'a ce. Amma ya tabbata rabi da kwatan mutanen sun zo ne domin ɗaurin auren gatan marayu, kuma daga gari daban-daban. Bai san abin ya baza duniya ba sai da ya ga an fito ana taya shi murna. Duk wasu abokan baban shi na nesa da na kusa zai rantse da ɗaiɗaiku ne bai gani ba. Kowa burin shi ya gaisa da Zaid mai fatan alkhairi. A wannan fannin ne yana damar sanar da Baba Ado tun farko. Da ma zuwa ya hayo magabatan ƙarya har ya aure ta ya sako ta Baba Ado bai sani ba. Balle ya mai tereren jama'a ana cunkoson nan kamar hawan sallah. Abdulmajid shi kan ba laifi, abokansa na Kano sun halarta ɗaurin auren. Har Khalid ɗin Zainima ya zo Kano, Aliyu ya jawo shi suka zo bikin. Gaisawa suka yi kamar ba abin da ya faru tsakaninsu. Khalid na son tambaye shi Zainima amma bai samu dama ba. Sai da suka ɗunguma suka je wurin wani reception da Baba Ado ya haɗa. Khalid ya samu ya keɓe da Abdulmajid ya tambaye shi Zainima. Abdulmajid ya murmusa ya ce, "Kana lafiya lau." Khalid ya ce, "Abdul Abba, ka san ina son Zainima, ina jin zan maido ta gidana." Abdulmajid ya murmusa ya ce, "Kana so ka maido ta ne saboda kana son ta ko kuma ka bar zargin ta ka yadda cewa ba ta da laifi, shi yasa za ka maida ta?" Khalid ya ce, "Zan maida ta saboda ina son ta." Abdulmajid ya ce, "Gaskiya ba zan yadda ba. Duk ran da ka bar zargin ta ka yadda cewa ba ta da laifi, to ka zo ka tafi da ita." Da sauri Khalid ya ce, "Na ga wani ne fa kwance akan gadon auren mu." Abdulmajid ya ce, "Daga gansa a kwance tare ka gansa turmi da taɓarya?" Ya girgiza kai. Zai magana Abdulmajid ya ce, "Khalid, muna walima aure ne, nan ba wurin maganan nan ba ne. Kai dai kawai ka je sai lokacin da ka yadda da ita." Ya wuce ci gaba da harkar gaban shi. Alhaji Abba ma sai hulɗa yake da mutanen shi. Ziyada fa. Gidan Anta Aina shine inda Ziyada take da ƙawayenta na Northwest University. Suna ta kai kawo. Dan lancin Anta Aina ta haɗa musu a falon ita da ƙawayenta da ba su wuce su 10 ba. Sai Najuwa da Zainima. Musamman Anta Aina ta dawo daga Abuja don bikin ɗiyar masoyinta. Ziyada na can ɗaki ita kaɗai, wayar da hannunta take jiran shigowar saƙon angonta. Ta sha jin labarin ko a littattafan soyayya ko a fim, har a gaske ma ana ɗaura aure ango yake kiran amaransu. Ko su min saƙon text sanar da su babban albishir na cewa an ɗaura aure. Wasu kan yi amfani da alhamdulillah an ɗaura aure kin zama ni na zama ke. Ko kuma ke ta wuce ni kaɗai yanzu. Banda angonta ita shiru kake ji. Zuciyarta ta ce mata, ki mishi uzuri fa, babban mutum ne sananne. Ila mutane ba su bar shi ba yana can yana fama da mutane, ina ga lokacin neman ki. Ta gyaɗa kai, haka ne. Ta mishi uzuri yana fama da mutane ne. Gab da magariba, Hajiya Tatu ita ce amaryar Baba Ado ta shigo gidan Hajju. Shigar ta nuna wa Hajiya mai babban mace ce. Nan da nan aka tarbe ta hannu biyu ta buƙaci ganin amarya da ƙawayenta. Mai jiki na rawa ta kira Abdulmajid kan cewa ya zo ya jagorance su zuwa gidan Hajiya Aina. Ba jimawa sai gashi ya zo. Hajiya Tatu ta zaro aibi guda 20 ta ba uwa amarya. Ta ce akwai sha'an da za a yi wanda ita da mijinta suka haɗa ma amarya da ango. Mai da daɗi kamar zai shiɗe ta, irin bikin da take burinta ma yaransu ne. Baran ma da ta ga a Afisan da Bristol Palace za a yi. Ta dinga mata godiya ta raka su har bakin ƙofa. Kafin ta dawo gida ta fara shirin wanda za ta gayyata. Sa Excellency mai hura mata hanci ta hana Amjad auren Ziyada. Gashi Allah ya sa ta auri wanda ya linka su kuɗi ninkin ba ninkin. Ashe Hajiya ta ba ita kaɗai bace, tare take da ma'aikatan Mina Parrot Makeup and Salon su kusan 10 don kwalliya amarya da ƙawayenta. Abdulmajid ya raka ta gidan Anta Aina ya mata iso. Anta Aina ta tare su hannu bibbiyu aka gaisa cikin mutuntawa. Nan Hajiya ta ce ma Anta Aina, ina amaryar?
Gwara ai a shirya, kin san su mazan nan ba sa son jira. Anta Aina ta dariya ta ce, "Bismillah, tana nan ɗakin." Hajiya ta kalli sauran ma'aikatan Mina Parrot Salon. Ta ce, "Ku kuma ku gyara sauran ƙawayen amarya. A nema kowace rigar da za ta yi daidai da ita." Suka amsa da "Yes ma." Ɗaya daga cikin ma'aikatan ta ce, "Dan Allah ku ba mu haɗin kai mai aikin mu. In akwai masu sallah ku yi alwala tun yanzu ku zo a fara makeup ɗin." Wata daga cikin ƙawayen Ziyada mai suna Nusaiba ta ce, "Nawa kuke makeup ɗin?" Ta ce, "Kake da miki Hajiya ta godiya, kyauta za a yi mu. Mu za mu yi miki makeup, har kayan da zaki saka ki je wajen walimar duk mu za mu baki. Kuma ba wai in an gama zaki dawo mana da shi ba, a'a, naki ne. Dukan ku nan ƙawayen amarya akwai kayan da za ku saka, anko ne." Nan suka fara fara'a, suka shiga toilet, masu wanke fuska na yi, masu alwala na yi. Kasancewar Najwa na fashin sallah yasa bata tashi ba. Matar ta ce, "Bari mu fara da ke." Kafin Najwa ta ce wani abu har ajiye kayan makeup a gabanta. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce zama aka fara yanyara mata makeup. Makeup mai sauƙi dai haka, sauran ma suka zo aka ci gaba da yi musu. Hatta Zainima ba a barta a baya ba. Daga nan wata daga cikin ma'aikatan ta buɗe wani ɗan akwati. Ankon wasu riguna suka gani, peach da push pink da white gown. Ta ce, "Dan Allah kowa ta ɗau ɗaya." Duk suka kalli juna kafin suka ɗaɗɗauka, har da Najwa da Zainima. Da yake mili ƙaramin jiki gare ta, ta ce, "Ni ya za a yi wannan rigar ta yi min? Ai ta min yawa." Matar ta murmusa ta ce, "Kar ki damu. Maxi gown ce, da mai ƙaramin jiki da mai babban jiki duk zai musu daidai. Akwai abin daurewa da zai daidai da ke." Da taimakon ma'aikatan nan 'yan matan amarya suka fito cas abin su. Nan suka cigaba da ɗaukar kansu hotuna don sun yi kyau sosai. Faɗin kyan da Ziyada ta yi ɓata lokaci ne, duk wani kyan da aka san amarya na yi ranar bikinta, to Ziyada ta yi irin shi har ta gaji. Makeup ɗin da aka yi mata ya dace da fuskarta. Sanye take da peach fitted gown da maroon ashoke wanda ya ji ɗauri a kanta. Wuyan da sanye da manyan murjani wanda daga kallo kasan sun ji kuɗi, sai black net wanda ta yi mayafi da shi. Kafar ta sanye take da maroon high heels. Hannunta kuwa riƙe yake da maroon clutch. Sosai Ziyada ta yi kyau ta kuma fito a amaryarta. Anta Aina ta fito daga ɗakinta, ita ma ba a barta a baya ba, sai da ta sa aka jagire ta. Ita ma haɗe ta a makeup ɗin. Ɗakin da aka shirya Ziyada ta shiga. Nan take ta shiga nana ta, "Masha Allah Ziyadatu, kin kyau sosai." Murmushi kawai take yi. Nan ta ɗaukar ta hoto. Hannun ta Hajiya ta ja suka sauka ƙasa inda ƙawayen amarya suke. Suna ganin Ziyada ai sai suka sa ihu don haɗuwar da ta yi. Ita ma idanuwa ta dago ta kalle su ta bi su da murmushi, dan su ma sun mata kyau. Nan fa da aka yi selfie, Najwa ta yi ma amarya hoto ta tura wa mama ta WhatsApp. Mama ta yi ma Ziyada addu'a zaman lafiya a gidan mijinta. Waya Hajiya ta yi inda ta ba da umarnin a zo a kwashe ƙawayen amarya. Ta kuma kira Baba Ado ta sanar da shi ya kira Zai ya gaya masa ya zo ya ɗauki amaryar shi. Cikin mintunan da ba su wuce 20 ba, motoci suka zo a kwashe ƙawayen amarya har Zainima da Najwa. Dan duk sun saje cikin ƙawayen amarya. Direct FC Bristol Palace suka nufa. Aka bar daga amarya sai Hajiya ta sai Anta Aina da ma'aikata a gidan. Suna ta faman jiran zuwan Zaid. In har zan saka ka abu kaƙi Zaid, to haka zalika Alhaji Salam zai saka ka abu kaƙi. Sai dai ɗago tunanin idanuwan shi watsa ma Baba Ado wani kallo. Ya ji kamar ya harbi Alhaji Ado ya huta. Ya yi babban da ta masa ko Alhaji Ado a cikin lamarin auren nan. Dan bala'i sai da ya gano shi a hotel ɗin da ya killace kanshi, dan bai san takura. Ya biyo shi hotel ɗin, gashi wai yanzu yana takura mai sai ya je wani walima. Kuma shi zai ɗauko amarya ya kai ta. Haddin ya ƙi Baba Ado zai ce da baban shi yake. Baba Ado bai damu da mugun kallon da zai ke watsa mai ba. Ya ce, "Eh, in dai ka watsa min ƙasa ido kamar ka watsa wa gatan marayu ne. Dan yanzu ni ne a matsayin shi. In kuma za ka watsa mai ƙasa ido to kar ka yi abin da nake so." Ina ma zai iya ihu ya huce takaicin tsohon nan. Tsaki ya binciki jakar da aka aje mai kayan da zai sa, ya shige toilet ɗin wawa keken ɗakin hotel ɗin. Tsaki ya buga, shi fi haka da sa wannan babbar riga. Da zai ɗaurin aure ita aka tilasta mai ya saka, yanzu ma haka. Gara ma ta yanzu ba ta da nauyi. Bakin yadi ne mai aikin maroon. Ya ciro hula kube ya sa, agogo da zobe cikin jakar duka haka ya saka. Sosai zai yi kyau, ya fito daga toilet ɗin, har yanzu Baba Ado yana nan inda ya bar shi. A zuciyar shi ce, "Jarababban tsoho. Ko baba ya rasa abokai ne oho." Ba tare da ya ce mai ƙala ba ya fita. Baba Ado ya murmusa ya bi bayan shi. Sai ɗin ne sai ana mai haka. Benz ɗin da ya ga an faka ya buɗe ya shiga baya. Direban ya ɗan leka inda ya ga Baba Ado tsaye. Alhaji Ado ya kiɗa mai kai. Direba ya ja mota ya fita daga farfajiyar hotel ɗin. Bakin ciki dan a zuciyar Zaid. Taxi ma Armstrong, kana ina? A halin da yake ciki bai iya magana dan yana iya buɗe baki ya fashe da kuka. Direba bai tsaya ko ina ba sai gidan Anta Aina. Ba ɓata lokaci aka sanar da Hajiya Tatu suka fito da amarya. Direba ya fito, ɗaya ɓangaren baya ya buɗe aka tura Ziyada a ciki. Hajiya Tatu bata damu ta yi magana da Zaid ba, don ta san ba shi da kirki. Inda ta shine za ta yi abin da take aida ba za ta yi ba. Amma saboda mijinta take da margayi baban Zaid ɗin. Ta rufe ƙofar mota ta kalli Steve direba ta ce, "Muna bayan ku sai mun ƙaraso." Direba ya sara mata ya shiga mota ya fita daga gidan Hajiya Aina. Lumshe idanuwan ta yi a lokacin da ta shaƙi da daɗin ƙamshin Zaid. Duk da bata kalle shi ba kanta a ƙasa yake, za ta iya rantsewa yana walƙiya don kyau. Ta ga kayan jikin shi baki ne, ta san yayi kyau har ya gaji. Dole ma yayi kyau, to ya ma ba zai kyau ba yana fari. Ta san yin kyan shi farilla ne. Tana so ta ɗauko kai ta kalle shi ko don ta ji daɗi. Tana so ya saka mata da murmushin da yake mata, amma ta kasa, tana jin nauyi. Wai tsaya, ya mata magana? Ko sallama ta ya amsa? Ai ya kamata su yi magana, shi ya kamata ya mata magana. Ita ce amarya fa. A ranta ta ce, "Ka yi min magana my forever, ka ce min komai. Kuma me ka ce min please." Sun hau titi sosai bai tanka mata ba, bata san lokacin da ta ce ina wuni ba. Duk da ya so ya amsa, bata da ba ta yi shiru kanta ƙasa suka zo wurin event ɗin. Anta Aina ma sun iso, wuri yayi guri, taro yayi taro, kowa ya hallara. Can dan Alhaji Abba Abu da makarraban shi, Baba Ado ma haka.
Daga wani ɓangare kuma Mere ce sai faɗi take yi dan ta sami 'yan kwara ko su Hajiya Aliya. Can nan wasu Sholingaye da Miss Splendid suna faɗi dan sun zo bikin 'yan gata. Hannayensu dankare da zoben zinari, wuyansu kwasar gwal ce. 'Yan ZPI members ma ba su a baya ba. Ga Hafsin Indare da Cutie Love sai zara ido suke, burinsu a fara chop. Wurin da ya shaƙe ki makil da duk wasu masoya na Ide. MC Tagwaye ne MC, bayan ya ba da labari aka ɗan dara, ya sanar da kowa a miƙe saboda shigowa amarya da ango. Duk aka miƙe ana jiran shigowarsu. Kasancewa ba za a yi bridal train ba, daga amarya sai ango ne za su shigo daga waje. Armstrong da ya zo daidai sitin kunnen zai na mai raɗa. Ya ce, "Dan Allah kar kai wani abu da zaka ba da mutane a gurin nan, dan Allah na roƙe ka." Da ƙyar zai fito daga mota, an ta ta ɗan gano wani abu da ba daidai ba a cikin lamarin nan, sai ka ce ba auren soyayya ba. Duk da ta san shi zai ɗin wani irin mutum ne, amma abubuwan da ta lura da shi na nufin wani abu. Sharewa dai ta suka fito da Ziyada. A jere suke tafiya duk da ba su riƙe hannayensu ba, sun kyau sun ba da ma'ana matuƙa. Shiga hall ɗin suka yi, sassanyen waƙa mai taushi mai ratsa zuciyar masoya ta karaɗe hall ɗin. Tafiya suke a ƙasaitance, shahararrun masu hotuna kamar su Ahmed Zol da George Okoro suka fara aikinsu. Amarya da ango suka ci gaba da tafiya har mazaunin su suka zauna. Abin yayi ban sha'awa, ba wanda ya take musu baya. Tun shigo su na ji wata ƙurawa zai ido, bata san dalilin faɗuwar gabanta ba. Ta san fuskan nan, tabbas ta san fuskan nan a wani guri, to a ina? Daidai wata matattakalar benin da za ta sada su da kujerun da aka tanada, Ziyarar ta taka ba daidai ba. Tangal-tangal ta za ta faɗi, bai san lokacin da ya saurin tarbar ta ba. Sai da ta gyara tsayuwarta kafin ya sake ta. Daga baya kuma ran shi ya ɓaci, duk ya ji haushin abin da ya yi. Dan me bai bata ta sha ƙasa ba, da ma ya bata ta faɗi, duk ya biya tsana shi. Juyawa kawai zai yi bagwar nan ba zai iya ba. Jiya kafa shi ta mai nauyi kamar an sa mai mayan ƙarfi a ƙafa. Sai da Ziyara ta riga shi zama kafin ya ƙarasa ya zauna akan kujerar alfarmar gefenta. Nan aka shiga yi musu hotuna, fuskar zai da ɗaure. Amma da yake shi mai kyau ne ba a gane labarin da yake kan fuskar shi ba. Nan MC Tagwaye ya ci gaba da gudanar da program ɗin. Aka gayyaci amarya da ƙawayenta suka zo suka yi rawa. Nan aka dinga yaba kyan ƙawayen amarya da suka fito cikin mazi gown ɗinsu. Sun ba da kala da suka sa amarya a tsakiya. Daga bisani aka kira iyayen amarya mata. Nan mai da ƙawayenta suka fito suna wata irin rawar bariki kamar ba uwa amarya ba. Abdulmajid ina ma ƙasa ta buɗe ya shiga dan kunya. Rawar da me yake yi ba girma dai abin kunya. Sai da Hajiya Aina ta raɗa mata a kunne, ke dai ba girma, ji wannan rawar da yake a gaban surukai, wannan ba wayewa ba ce. Me kamar ta fuska mata mari a ciki, amma ganin za ta jawo abin kunya dan a cikin jama'a suke, kuma 'yan jarida suna nan, yasa ta yi murmushi, sai abin yayi kama da suna hira. Aka kira Z da Ziyada Z Square kamar yadda MC Tagwaye ya laƙa musu. Ganin yadda yake shan amshi yasa bata yi yunƙurin tashi ba, sai da ya tashi dan karan kanshi. Kafin ita ma ta tashi. Suka ce suka yi tsaye a filin rawan. Waƙar Rihanna Walk aka saka musu, ba wanda ke rawa a cikin su. Tsaye dai suka yi, waƙar taushi sai tashi take yi, kamar an bashi umarni ya sa hannu cikin aljihu. Ya ciro bandar ɗin ₦1000, kamar yadda ya ga aka yi ɗazun, ya shiga zuba mata a jiki. Ya ƙara ya ciro ta ya liƙa mata, wannan abin da ya burge Mero. Na aka shiga hura hanci burinta ya gama shiga. Ko ba kuma Zaid ya siya mata mutunci gun ƙawayenta. MC Tagwaye ya ce, "Malam Zaid, ka jawo matarka nan gurin. Lokacin yanka kek yayi." Ya nuna musu kek ɗin da ke gefe. Sai da ya ji takaici, amma ji yake kamar ana ingiza shi. Baya iya yin gardama ga duk abin da aka ce ya a hall ɗin nan. Anya mutanen nan sun bar shi haka? Cikin da yake so ya bar gurin ya kasa. Bai sanya aka yi ba ma ya tsinci kanshi da kamo hannunta. Ya ja ta suka nufi inda kek ɗin mai hawa uku yake. Da taimakon mutane suka yanka kek ɗin, aka ce su ciyar da juna. Nan fa ɗaya babu yanda za a yi ci abin da bai san waye ya yi shi ba. Ya yanka ya matsa kusa da ita daidai kunnen da ya ce, "Ki haƙuri, ba zan iya cin abin nan ba, ban san waye ba." Ya sa mata kek ɗin a baki. A kunyace ta karɓa ta sa a baki. Aka ce, "Ziyara, ke ma ki bawa angonki." Gaban da ya faɗi. Karfe ya bata kunya. Idan ta ya kai kan wata robar ruwa da kofi. Tunda baya cin abin da bai san waye shi ba, ta tabbata zai sha ruwan da ya saba sha. A yankance ta karasa ta ɗauko robar ruwan da kofi. A ranta tana addu'a kan zai da ya ba da ita. Ta buɗe ta tsiyaya a kofi. A yankance ta kai kofin bakin shi. Kamar ba zai karɓa ba ya karɓa. Ji kake rap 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 mutane na tafi a gurin. Sosai hakan ya ba da ma'ana. Musu ya ce zai je ya bin matar shi don za a gayyaci family ɗin ta su yi rawa. Kamar jira yake wuce ya je ya zauna. Kamar MC ya sani bai ci abokan ango su fito su yi rawa ba dan bai da abokai. Aliyu abokin Abdulmajid ya ce Abdulmajid har inda su Zainima suke da Najwa dan dacewa yayi ba zai je ba. Abdulmajid ya riƙo hannun Hajju. Zainima ta riƙe hannun Zinatu da tun ɗazu ake rawa. Zinatu ta kamo hannun Muhsin suka nemi filin rawa inda Ziyada take tsaye tana jiran su. Har sun kusa isa gun, Muhsin ya ƙwace hannun shi daga hannun Zinatu ya ruga a guje inda Najwa ke zaune, ya ji hannun Najwa. Najwa na girgiza mai kai tana, "Dan Allah ka bari Muhsin." Ya ce, "A'a, ke ma ai 'yar uwan mu ce." Ba ta da wani zaɓi ya wuce ta bayan shi. Nan suka riƙe hannaye suna zagaye Ziyada. Anta Aina ta zo ta yi musu liƙi mai rama haka. Ganin family ɗinta wuri ɗaya cikin farin ciki ya sa ta fashewa da kuka ta rungumo ya mijinta. Rungume ta yana lallashi. "Kar ki ɓata kwalliyar ki mana." Zinat ma ta fashe da kuka. Duk taurin rai ne mai sai da ta yi hawaye, da kira aka lallashe su suka koma mazaunin su. Sai abu na gaba, wato ciye-ciye da shaye-shaye. Aka gabatar da abinci kala-kala kusan kala huɗu da Chapman, abin da ya sai wanda ya gani. Walima dai ta yi walima, zai miƙe shi ya gaji, ya ma yi ƙoƙari cewa Baba Ado, ban yi zaton zai tsaya haka ba.
Tana ganin ya miƙe, ita ma ta miƙe, to ina zai tafi ya barta? Kafar shi kafar ta suka bar hall ɗin. Yana fita ya zaro wayar shi, "Zo ka ɗauke ni am." Ziyara ta yi tiris. To ai ba za ta bi shi ba. Wuri a disashe ta ce, "My forever." Cak ya tsaya. Ta ce, "Ina za ka?" Bai amsa ta bai gaba abin shi. Tiris ta tsaya, me hakan ke nufi? Ya gaji ne? Kila kan shi ke ciwo, ciwon wani sassan zuciyarta. Da sauri ta mai uzurin gajiya ce. Zuciyarta na gaya mata zai ya canja, amma ba ta so ta yadda. Ta fi so ta mai uzuri. Armstrong ya ji tausayinta, ya ƙara gun, ya ce da su Idi su shiga su gaya wa Anti amarya tana waje. Hakan ko aka yi, Anti tana jin takaicin yadda zai bar amarya a waje. Allah ma ya sa ba wanda ya lura da ita. Ta ma Anti Aina magana akan cewa su zo su mai da amarya gida. Washe gari Asabar, misalin ƙarfe 10 na safe, Anti Aina ta sa Ziyada da Najwa da Zainima a mota, ta kai su gidan Hajjo. A gaban dadinta da muminta aka dire da dan su yi mata faɗa. Ƙarfe 12 Hajiya ta zo za su tafi da amarya. Zuciyar daɗi na nauyi ya fara magana. "Ziyadatu diyata, Ziyadatu mai kawaici da ɗauke ido. Na san ki da hankali, na san ki da kawar da ido. Ina roƙon ki da ki yi haƙuri da duk halin da zaki tsinci kanki. Haƙuri shine abu na farko da zan tunasashe ki da shi. Biyayya ko shine ribar zaman aure. Na san ki da biyayya, ki bi mijinki sau da ƙafa." Nan daɗi ya shiga yi mu Ziyada nasiha mai ratsa jiki. Daɗi na kuka, mummy na kuka, Ziyada na yi. Daɗi ya lallashe su ya tashi ya fita. Abdulmajid ya shigo, irin mota yana lallashi, kuka take kamar ranta zai fita. Nan Hajja ta dinga mata nasiha. Anta Aina ta dora mata da nata, wanda ta koya mata hanyar tafiyar da miji in yayi fushi. Har zuwan Hajiya ta da wasu ƙawayenta. Nan mai da ta sa daren cewa da ita za a kai amarya, ana ta bata baki amma ina. Daɗi da ya ji kanshi na yin wani juyi yanzu yanzu, ya fito ya ɓace ce, "Haba Maryam, da rashin kawaici ki zaki kai ɗiya ki ɗakin miji? Ke baki san kawaici ba? Duk ƙoƙarin da Hajiya Aina ke yi baki gani ba? Ki je ɗin in gani, mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Hajiya Aina, mun wakilta ki kai ziyara ɗakin mijinta." Ƙirr kan mumi ya ƙara. Ina wuƙa ta cika wa kanta da baƙin ciki. Ba ta da lokacin tunanin wulaƙancin da Alhaji Abba ya mata a gaban mutane. Babban baƙin cikin ta rabota da diyarta. Da ƙarfi ta fashe da kuka, ta yi ɗaki da gudu ta faɗa kan gado. Tana ji za ta iya rabuwa da duk wani jin daɗin rayuwa in har ba za a raba ta da 'ya'yanta ba. Hajja dai ce tana lallashinta tana tausasa ta. Hajiya Aina ta ja Ziyada zuwa wajen farar mota ƙirar Benz da Hajiya ta zo da shi. Bayan mota suka shiga, direba ja suka ɗunguma. Bayan mota suka shiga, direba ja suka ɗunguma suka nufi gidan amarya. An daɗe ana tafiya har sai da suka zo Jan Bulo, Hajiya Aina ta dinga bin hanyar da ido. A ranta ta ce, "Allah sarki, ashe unguwar ta da za ta zauna." Bata gama tunani ba sai ta ga an yi fakin a daidai gidan Alhaji Abba Abu na da. Kanta bai gama ɗaukar me ke faruwa ba, ta ji muryar Hajiya ta tana cewa, "Hajiya, mun iso, ga gidan nan." Hajiya Aina ta zaro ido ta ce, "Ina?" Hajiya ta sake gwada gidan Alhaji Abba Abu. Hajiya Aina ta yi jim, zuciyarta ta ce, "Karki mamaki, kila da ake neman mai siya ya siya ba tare da ya san gidan surukan shi ba ne." Zuciyarta ta ce, "Kai, ta za a yi sai gidan surukan shi ba tare da ya sani ba? Ta yaya hakan za ta faru? Dole akwai wani abu a ƙasa." Ganin tunani ba inda zai kai ta yasa ta yi shiru. Hajiya Aina ta raɗa mata ta yi addu'a shiga gida. Ba tare da ɗago ba ta yi, suka shiga da ita hammin falo. Hajiya ta ja hannun Ziyada har ɗakin Mero. Hajiya Aina sai binta take yi da ido, me ke faruwa ne? Ta kasa gane komai. Da alamu kuma Hajiya ta bata san ko me ke faruwa ba. Kuma me za ta ji daga bakin Alhaji Abba in suka koma gida? Hajiya ta ce, "Hajiya Aina, ba za ka shiga gidan amarya ko?" Ta ce, "Haba, ai na kamar mai gidan yana nan. Ma dawo mu ga gidan amarya da kyau daga baya." Suka murmusa, suka masu da sallama suka fita. Tana jin fitar ta fashe da kuka a cikin mayafinta. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kawo mu kashi na 26. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Magungunan basir, hawan jini don al'umma. Maganin rage ƙiba, ciwon siga sun yo himma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da safiya. Yau insha Allah zan yi magana akan wannan majmu'ar da kuke gani. To wannan dai ina masu fama da matsalar nono, zubewar nono, ƙanƙancewarsa da dai duk wani matsaltsalu na nono. Insha Allahu in kika haɗa wannan setin, kin zo ƙarshen matsalar ki da izinin Allah, ko da ko kin shayar da 'ya'ya 10 ne, bi iznillah. Kun gan shi, wannan sha ne, wannan shafawa ne. Yana gyara nono sosai da sosai, yana mai da tsohuwa yarinya insha Allah. Yana da kyau sosai matuƙa wajen gyaran nono da cikowarsu da sa su tsaya insha Allah. Assalamu alaikum, yau zan yi magana akan Sidrihan 2 in 1. Sidrihan اتنين في واحد insha Allah yau zan yi magana akan shi. Wannan gari dai gari ne mai inganci, gashi kuma roban shi babba ne.
Amfanin wannan gari, kamar yadda kuke gani a rubuce a nan, yana ƙara girman breast, yana ƙara girman hips. Kamar yadda kuke gani a rubuce, domin ƙarin girman nono da tsayar yiwuwa sa da kuma.